Jama'a su zo su anshi ayyukan da muke ba su na abin da ya shafi kiwon lafiya. So ko shi muke muna son mu yi wani aiki gangarumi, muna jawo su ga jikinmu, muna aiki tare da su a matsayinsu na abokan aiki.
Me makasudin shirya wannan taro da kuka yi?
Wannan taro da mun kai don muna son jama'a su fahimci cewa lalle lalle akwai hayyo matsalar shan inna a cikin wannan jiha, kuma akwai buƙatar kawar da ita, kuma hanya guda ce tilonta, ita ce ta hanyar rigakafi ɗin. So wannan lokaci za mu yi amfani da bayar da rigakafi a bakuna, wato na ɗigawa da kuma na yin allurai. Kuma muna targeting ɗin, wato muna son mu mawa jinjirai ne waɗanda aka haifa zuwa wata 59 waɗannan allurai.
Wannan sabon tsari ne kun ka bullo da shi, ya zai kasance?
So wannan sabon tsari ba wani sabon tsari bane, illa inganta shi ne akai. Can da kawai muna bada na ɗigawa ne ga baki, sai fa in ka je wata wata, alluran wata wata a yi ma yaronka. Amma yanzu an tanadi maganin ko ina kusa gare ka na ka zo ka ba da yaron kawai a yi maka, matuƙar an haife shi yana jariri zuwa wata 59.
A dukkanin ƙananan hukumomin jihar Zamfara abin zai karaɗe tashi farko ko kuma?
Gaba ɗayan jihar Zamfara muke targeting ɗin yara. Muna targeting ɗin yara sama ga miliyan 1 wannan lokaci, kuma duk jihohin na a ward 147, kuma muna da settlement 1,900 da wani abu, kuma duk settlement ɗin insha Allah ta'ala za a je wajen su. Don haka muke kira ga al'umma da sarakuna da malamai da kowa ta tsaye ya tabbatar da cewa wannan cuta ta addabi jihar Zamfara ta Allah ya kawo mana ƙarshen ta bisa an san wannan rigakafi za mu gabatar in Allah ya yarda.
A tsarin wannan shiri na kukan bi gida gida ne domin ɗiga yara waɗannan allurai. To a wannan karon shin gida gida ɗin za ku bi ko wuri za ku zana isko?
A wannan karo ba gida gida ba ne, don wannan yana buƙatar ƙwararru ne waɗanda na iya bada allura, waɗanda doka ta yadda su yi allura, su ne za su gabatar da wannan aiki. Don haka ba aiki ba ne wanda za a je gida gida wanda yake yana da sauƙin kowa na iya yin shi. Don haka sai a asibitota da wasu muhimman wurare da an keɓe domin a je wannan wuri a yi wannan rigakafi.
Ko za mu iya sanin alƙalumma na matakin da ita wannan cuta take, musamman a jihar Zamfara?
So kamar to alƙalumma dai a taƙaice, wannan cututtukan suna mataki-mataki ne. Wannan babbar cuta wadda ke shanye hannu da ƙawa, ita muna tun shekarar 2012 ba mu da ita a cikin wannan jiha. Amma akwai ƙaramar cuta wadda har yanzu tana addaba yaranmu, kuma ita ana samun ta ne a ƙasa, kamar irin garuwa da ƙasa da sauransu, wuraren da ƙazanta ta yawa da wuraren da ba a anshi waɗanga rigakafi ba da ake yi na wata-wata. Idan wannan abu ya yi kaɗan, muna samun matsalar samun waɗannan cututtuka jehi-jehi, wanda ita duniya ba za ta kawar da wannan cuta ba sai ta tabbatar da cewa babu wata ƙasa a cikin duniya inda ake samun wannan ƙwayar cuta, ko a ruwa ko a ƙasa, balle a cikin ɗan adam. Don haka jihar Zamfara har yanzu.